Mu yanzu sai an sace mutum ka ji makwabcin shi ne ya bada information. Ba wai fa batun a'a, sai ga da wuya kaga an kama mutum an cutar da shi, sai kaga akwai sa hannun na jikinsa a jiki galibi. Shi yasa mutane biyu kakka taɓa sakaci da al'amarinsu, masoyi da maki. Duk inda kaga element na ƙiyayya a tare da mutum, ka ta ɗigo ka kula. In dai wannan abu yana maka alaman ƙiyayya, to kakka zama gaula. Eh, ƙwarai, galibin mutanen da aka illata su a duniya, sakacinsu da maki ya ja musu. Astaghfirullah, ba ya ja musu ba, shine sanadi. Kun yadda ko muku misali? Sayyidina Umar bin Khattab, Sayyidina Umar, Abu Lu'alatal Majusi da ya daba ma Sayyidina Umar wuka ta kama hanjinsa, ya jawo ya tsinka hanjin. Da Sayyidina Umar aka idar da sallah, jini na zuba, aka zo kan shi, da ya ce, "Waye mun haka?" Ana cewa Abu Lu'alatal Majusi ne. Ce, "Allahu akbar, na kasance ina umurtan shi da alkhairi." Amma sai na Umar ya sani tun da aka kamo shi kamamman yaƙi yake ƙera makami. Sai na Umar sai yake kallon cewa waye shi, me ya isa? To a ƙarshe ka ga ɓannan da suka yi mana, malam. Ku gangaro zamanin nan, ku je kan Alhaji Ahmadu Sardauna, Allah ya ji kansa da rama. Wa ya harbi Sardauna? Wa ke ciyar da wanda ya harbe shi? Wa ya ɗauki ɗawainiyar wanda ya harbe shi? Na jikinsa. Da maki da masoyi, in kai ba gaɓo ba ne, kana ganin alama, ka sa hankalinka a wurin. Ka taɓa sakaci da maki ko waye shi. Inda ka ga alaman yana ƙinka, kakka wasa da lamarin shi. Haka duk wanda ka ga alaman yana son ka, mai son ka shi ne wanda zai iya ba da ran shi don kai ka rayu. To shi ma ba a sakaci da lamarin shi, don irinsu ba su da yawa a doron ƙasa. Kuma duka biyun nan za su iya bullowa a kowace gaba ta rayuwarka, a kowace gaba, ko a abokanka, ko a yaranka, ko a 'yan uwanka, ko a makwabtan, a komai za su iya bulla. To da haka in dai kana da hankali, kun ala hadarin, khudhu hidrakum, haka Allah ya ce. Ka zamto dan zaman dako, ka kyautata ma kowa zato, amma ka rinka watching. Da kaga signal, to ka san yadda za ka yi ka rayu. Musamman irin mutanen da Allah ya ba su wata miza, da suke da wani abu da Allah ya ba su wanda suke da fifiko akan sauran mutane, ya kamata su lura da wannan, musamman malamai du'at a wannan lokaci. Musamman yana daga ciki, za ka so kowa, za ka ƙaunaci kowa, amma wallahi dole ka yi hattara da kowa a duniya. Akwai gabar da duk duniya karka yadda da kowa sai kanka. In kuma kai sake ka yadda da wani, to duk abin da ya faru ka zargi kanka. Allah ya sa mu dace.